أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mahadawiya ko kuma Almahadi Almuntazar, wanda muke gabatar muku a kowane sati kuma irin wannan lokaci tare da Malam Yusuf Umar Judi. Gafata da muna muku barka da zuwa.
Barka ka dai, malam.
To masu kallon mu, ba tare da mun ja lokaci ba, za mu je dan hutun da aka saba zuwa, sai mu dawo mu dora insha Allah daga inda ya kamata. Ku kasance tare.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na ko kuma takaitaccen lokaci da muka je muka dawo. Masu kallon mu, ana biye da mu, malam yana cikin hadisin nan na Thaqalain wanda manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yewa al'umman nan wasiya da shi, wanda hadisin ya zo da siga kusan guda uku, ko kuma ruwaya ta zo da sigogi guda uku, wanda duka malam ya fayyace mana su, wanda siga ta ƙarshe shine a zaman da ya gabata malam ya tabbatar mana da cewa hadisin lallai yana nufin ko kuma yana ɗauke da saƙon cewa mu yi riko da wa'annan nauyaye ko kuma khalifofi guda biyu wanda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ban mana, wato Alƙur'ani da iyalan gidansa tsarkaka. To gafata malam, kusan kuna cikin wannan bayani, ko kuma ce bayan kun kammala wannan bayani sai lokaci ya mana halin nasa, wanda ma'ana bayani ne kan shi matanin hadisi din da kuke. To sai dai akwai 'yan salafiya ko kuma wahabiya ko kuma izala a wani ƙaunar, yanda dai sunaye dai suke da shi daban-daban wanda mutanen mu sukan gane idan dai an faɗa. Sai akwai wata ruwaya akan shi wannan hadisi din a Muslim wacce take nuna ma'anar kamar soyayya, ba wai riko da su da bin tafarkinsu ba, a'a, tana nuna ma'anar soyayya. Ma'ana ruwaya ta zo da ma'anar soyayya, kuma suna fifita wannan ruwaya akan dukkanin ɗimbin ruwayoyin da muka bayyana a baya. Ko me dalilin haka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Abdullahi, kamar yadda ka yi ishara daidai gwargwado a zamanmakin da suka gabata, kama daga ma'anar kalma athaqalaini kamar yadda ya zo a Alkur'ani da kuma lugar Larabci da kuma bayanin malamai, har muka gangaro zuwa abin da ya shafi khalifataini, har muka zo maganan ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di. Wannan duka suna ishara da nuni da cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar muna Alkur'ani da Ahlul Baiti ne saboda su zama mun koma ya zuwa gare su gurin karɓar duk wani abu da muke da buƙata na addinin Musulunci, kama da bayan wafatin shi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya sa muka zo da hadisai guda biyu a matsayin ƙarfafawa. Hadisin da yake magana kada a shiga gaban Ahlul Baiti alaihi salam saboda a halaka, ko kuma kar a shiga gaban Alkur'ani da Ahlul Bait saboda mutum ya shiga gabansu zai halaka, kuma kada ya zama mutum ya bari su wuce shi, saboda bari su wuce shi shi ma zai zama mutum ya halaka. Sannan kada a yi ƙoƙarin sanar da su saboda sun fi mutane sanin addini. Wannan ya sa muka zo da hadisin Safinatu Nuh alaihi salam. Wannan duka mun kawo shi ne a matsayin ƙarfafa cewa lallai wannan ma in tamassaktum bihima da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi yana nufin a yi riƙo Da Ahlul Bait alaihi salam ne, ba soyayya ba. Sai dai alal ƙa'ida, Malam Abdullahi, duk mutumin da ya saba bibiyan zantukan malaman salafiyya wahabiyya zai tarar da cewa suna da salailai, hanyoyi mabambanta gurin ta'amuli da abubuwa mabambanta.
Haka ne. To, suna da salo kenan daban-daban.
Suna da salo. Za ka ga akwai duk mutumin da ya saba mu'amala da littafansu ko mu'amala da su zai iya karɓar natija a abubuwa masu yawan gaske cewa wannan shine salonsu a gurin yin mu'amala da irin wannan abin.
Haka ne. Haka ne.
Mun sha faɗi cewa salonsu a abin da ya shafi falaloli na Ahlul Bait alaihi salam, da kuma duk mutumin da ya bibiyi zantukan malamansu zai tara cewa suna da hanyoyi guda uku. Hanya ta farko, idan zai yi hadisin su raunata shi, so za su yi iya ƙoƙari da duk abin da suka mallaka su raunata wannan hadisi din.
Na kayan aiki.
Ko da ko ta hanyar sakin magana ce a saman iska, ko da kuwa ta hanyar nuna ma mai karatu ba wani wanda ya faɗi wannan magana. Alhalin aka bi diddigin al'amarin za a tarar da cewa masu raunatawa ɗin su ne ba sa bin diddigin al'amura, ko kuma su ne saniyar ware da suka rabu da tafarkin malamai, ko kuma zancensu bai gina akan asasin ilimi da hujja ba. Hanya ta farko. Hanya ta biyu, in suka fahimci cewa lallai hadisin ba zai yi a raunata shi ba ga baki ɗaya, so za su yi ƙoƙari su ɗauke shi daga ma'anar shi ta asali zuwa wata ma'ana. Don da ba zai yi su raunata hadisin ba, so sai su ɗauke ma'anar da hadisin yake hukuntawa su ba shi wata ma'ana wadda ko dai ya zama ba falala ba ce, ko kuma ya zama falala ce amma an rage ma falalar girma, an sauko da ita ƙasa, wanda zai zama an rage mata kima da daraja.
Haka ne. Yanzu wata ba ta da ƙima sosai a idon.
Hanya ta uku, Ibn Shahid, shine ya zama cewa sun wassa a falala ɗin. Maimakon ya zama cewa wata falala ce da ta keɓanta ga Ali alaihi salam da Sayyida Fatima salamullahi alaiha da 'ya'yanta, za su yi ƙoƙari su wasa'a ta, su faɗaɗa ta, su ce ai wannan ba su kaɗai aka faɗi ba, ya zo a guri kaza, ya zo a guri kaza, ya zo a guri kaza.
Ko iyalan gidan. Kamar yadda ya zo a salati. Haka ne.
Duk mutumin da ya bibiyi zantukan malaman salafiya, musamman Shekul Islam Ibn Taimiyya, zai tabbatar da cewa waɗannan abubuwan da nake faɗi gaskiya ne.
Haka.
A abin da ya shafi hadisin Sakalaini, duka waɗannan hanyoyin guda uku sun yi amfani da su. Suka zo suka ɗauke ma'anan ma'in tamassaktum bihima da maganar shi na cewa al'akazu a yi riƙo da su, da ma'anar thaqalaini da khalifataini ga baki ɗaya, Ibn Shahid suka kau da kai daga gare su, suka ce wai manzon Allah yana nufin aso Ahlul Baiti ne.
Haka.
Wani abu na farko da suka yi wanda kaga yana nuna cewa sun sauko da shi daga riƙo zuwa soyayya.
Wajen zuwa soyayya, haka ne.
Sun yi ƙoƙari wasu gurare da suka san ba zai yi su sauko da su ba, sai suka raba hadisin gida biyu.
To.
Suka ce ɗayan ɓangaren ya inganta, ɗayan ɓangaren bai inganta ba.
Eh. Ikon.
Me yasa? Saboda wanda suka nuna bai inganta ba, ba zai yi su yi tawilin shi ba.
Eh.
Matuƙar suka yarda da wannan ɓarayin da wannan ɓangaren, to lazimi ne natijoji masu yawan gaske su yarda da su.
Wato zai zama dai hujja a kansu.
Zai zama hujja a kansu. Sannan zai zama abin da mazhabar Ahlul Baiti suke faɗi, zai zama cewa abin da ya shafi wannan hadisin, abubuwan da mazhabar Ahlul Baiti da makaranta Ahlul Baiti suke faɗi zai tabbata. So ba zai yi su tada ma'anar hadisin zuwa wata ma'ana ba. Saboda haka akwai buƙatar su cire su, su ce shi iya nan gurin bai inganta ba.
Yana da rauni.
Hanya ta uku, Ibn Shahid, shine faɗaɗa ma'ana. Sai suka zo suka faɗaɗa ma'ana Ahlul Baiti.
Eh.
Maimakon ya zama Imam Ali alaihi salam ne da Sayyida Fatima da 'ya'yanta, sai aka faɗaɗa shi maulana, sai aka shigo da matan Annabi a ciki.
Da iyalan gidansu.
Kuma suka dage, suka yi sama, suka yi ƙasa, suka rinka ɗauko ayoyin Alƙur'ani da ba su da wani alaƙa da abin da muke magana.
Suna.
Illa kawai wannan za mu tabbatar. Kuma Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam dama ya san za a yi ire-iren su.
Haka. Yes.
Shi yasa ya ce itrati tsatsona.
Matar mutum kuma ba tsatsan shi bace. Ko da muƙaddara a Alƙur'ani aya 1000 ta zo ta haɗa da matan mutum, manzon Allah a wannan hadisin da muke magana ba ahla baiti kawai ya je ba, bare ka ce muna Alƙur'ani ya haɗa da mata ba.
Gaskiya ne. Eh. Mm.
Manzon Allah ya ce itrati, tsatsona, tsatsan mutum, matar mutum kuma ba tsatsan shi bace.
Haka ne. Gaskiya ne.
Allahumma illa sai in masu magana duk da suna ihu da kuwan larabci, Allahumma illa sai in za su kau da kai ga duk wani ma'aunai na larabci da ma'anonin shi saboda kawai su shigo da matan annabi a ciki.
Eh. Da ma'anoni.
Amma tambayar da ta shafi abin da ya zo a cikin Sahihu Muslim, Ibn Shahid suna ƙoƙari ne su ɗabbaka wannan hanya ta biyu da muka faɗi, cewa su sauke, su rage ƙima da darajar ma'anar daga riƙo zuwa soyayya.
Haka. Mm. Eh. Haka.
Sai suka fahimci cewa ma damar sun yi riƙo da sauran hadisan da suka gabata zai zama lazimi ne ya zama riƙo ake nufi ba soyayya ba.
Mm.
Su kuma suna so su ce Alƙur'ani ne kawai manzan Allah ya ce a yi riƙo da shi, amma Ahlul Baiti bai ce a yi riƙo da shi ba.
Eh. Mm.
Akan wannan asasin suna da buƙatar su nemo wata madogara.
Eh. A dai sa kayan aiki yanda ka ce.
Yawwa, akwai buƙatar a nemo wata madogara da za a iya jinginawa a kanta. Wannan yasa kuma duk aka yi maganan hadisin Sakalaini suna ƙoƙari su nuna cewa wanda ya zo a Sahihi Muslim ya fi inganci.
Eh. Mm.
Wannan kaga ya fi inganci da'awa ce, magana ce a saman iska, magana ce da bata ginu akan ma'aunai na ilimi. Wala Allah wani ya ce amma ina ka faɗi wannan wasu tatsuniyoyinsu alhaƙu wal insafu mafi yawan su tatsuniya ce, ko kuma ba mutumin da baya binciken tsoro.
Haka ne. Eh.
Daga cikin hanyoyin da suke bi akwai ba da tsoro. Ibn Shahid za a zo a ce ma babu, alhalin ka bincika sai ka tara akwai malami sun kai 100 da suka faɗi maganar da suka ce babu.
Shikenan. Wato za ka ga dai akwai kenan.
Yawa sai a ba mutum tsoro. So wanda bai saba bincike ba suna ce mai babu sai ya ji tsoro.
Haka ne.
Ko kuma hadisi ya inganta sai a zo a ce ma da ifi ne. Suna da salallaki da hanyayyaki kala-kala. Wasu abubuwan gado suka yi, za ka ga kawai tariyar baya ce, kawai abubuwan da Ibn Taimiyya ya faɗi ne suke maimaitawa, illa kawai wani lokaci sukan yi ƙoƙari su sa mishi rigar da zai dace da zamanin nan.
Haka ne. Mm. Suke maimaitawa. Haka ne.
Kada ya zama wala Allah wani ya ce mun zarge su ne ba tare da dalili ba. A haska muna ibara ɗin shi yake cewa anna labzal hadith alladhi fi sahihi Muslim an Zaid ibn Arqam qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khatiban bima'in yud'a khumman bayna Makkata wal Madina. فقال أما بعد أيها الناس إنما أنا بشر يوشك أن يأتيني رسول ربي فأجيب ربي، وإني تارك فيكم ثقلين، أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور، فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به.
Mm.
فحث على كتاب الله ورغب فيه، ثم قال وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي. وهذا اللفظ غاشنان da rubutu يدل على أن الذي أمرنا بالتمسك به وجعل المتمسك به لا يضل هو كتاب الله.
Mm. Mm.
Shekul Islam Ibn Taimiyya yake cewa lafazin hadisi wanda ya zo a Sahihi Muslim daga Zaid ibn Arqam cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya miƙe a cikinmu yana mai huɗuba a wani ruwa tafki wanda ake kira da Khum.
Mm. Mm. Mm.
Masu kallon mu su yi la'akari da ibarorin. A ina manzon Allah ya miƙe? A wani guri da ake kira Khum tsakanin Makka da Madina.
Mm. Haka.
Faƙala, saboda haka sai manzon Allah yake cewa bayan haka, ya ku mutane, haƙiƙa ne mutum ne kuma manzon Ubangiji na ya yi kusa ya zo mini, Saboda haka zan karɓa kiran Ubangiji na. Wannan yana nuna alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ƙoƙarin bankwana da gidan duniya.
Haka. Wa alaihi wa alihi wasallam. Haka.
Wa inni haƙiƙani na bari a cikinku nauyaya guda biyu.
Mm.
Na farko littafin Allah, a cikin shi akwai shiriya da haske.
Mm.
Saboda haka ku yi riƙo da littafin Allah, ku riƙe shi ƙamƙam. Sai ya zama ya kwaɗaitar. Wane ne ya kwaɗaitar?
Mm.
Manzan Allah ne ko Zaid ibn Arqam ne? Amma zahirin ibarar Ibn Taymiyyah yana ƙoƙarin ya nuna manzan Allah ne ya kwaɗaitar akan littafin Allah.
Eh.
Sun maƙala, sannan bayan manzan Allah ya gama kwaɗaitarwa sai ya ce wa ahlu baiti, da kuma iyalan gidana.
Haka ne.
Udhakkirukum Allah fi ahli baiti, ina tunatar da ku, na fassara kalmar daidai, akan abin da ya shafi iyalan gidana.
Haka ne. Na'am.
Ya ce wa hadha lafzu, wannan hadisin yana nuni da cewa haƙiƙa abin da aka umarce mu mu yi tamassuki da shi, kuma aka sa wanda ya riko da shi ba zai ɓace ba, huwa kitabullah, shine kawai littafin Allah.
Mm.
Amma iyalan gidan manzon Allah, manzon Allah bai ce a yi riko da su ba, cewa ya kawai yana tunatar da ku akan abin da ya shafi iyalan gidan shi. Amma a wannan hadisin ya ce a yi riko da su?
Mm.
Bai faɗi ba. Duka hadisan da muka karanta ma in tamassaktum bihima da sauransu, gabaki ɗaya Ibn Taymiyya ya kau da kai daga gare su, ya makale ma hadisin Muslim.
Na'am. Eh. Eh. Wannan da ke cikin Muslim.
Me yasa? Saboda baya so a ce a yi riko da ahlul baiti.
Mm.
Ba kuma kawai baya so ba ne, in aka yarda a yi riko da ahlul baiti, aƙidar shi da fiƙihun shi da zamantakewan shi da komai nashi yana da buƙatar ya canza shi.
Mm. Haka ne.
Saboda haka akwai buƙatar ya yi ƙanƙamo, ya daskare, ya yi jumudi akan hadisin Muslim.
Don ya tabbatar da wancan hadisin nashi.
Saboda haka sai aka yi ƙanƙamo ta yadda musamman ma da ya zama Muslim babban littafi ne, ana cewa ya zo a Muslim kuma shine abin gabatarwa, wala Allah zai zama awamun nasu, ɗaiɗaikun mutane za su ce Allahu Akbar.
Mm.
Shikenan sai ya zama cewa daga wannan lokacin an rufe bakin duk wani mai magana, sai ya zama wannan wasiyar manzan Allah na a yi riƙo da ahlul baiti wanda yake cewa zai tambayi al'umma, an kau da kai daga wannan.
Sallallahu.
Sai a ce kawai an ce ku so su ne, mu kuma muna son ahlul baiti.
Mm. Haka.
Shi yasa da'iman aka yi magana zaka ji suna cewa muna son ahlul baiti.
Mm.
Ya kamata ku fito ku ce kuna bin ahlul baiti ne, ba muna so ba.
Eh. Ba kuna so.
Manzon Allah ai ba soyayya kawai ya ce ai ba, cewa yi a riƙe su.
Mm.
Ku fito ku ce kuna bin ahlul baiti ne.
A bi su, a bi tafarkinsu.
A wannan lokacin za mu lissafa muku aƙidanku da sun saba mana ahlul baiti.
Gaskiya. Kaga kuwa babu biyayya.
Na magana kuna riƙo da su. Wannan maganar a ina ta zo? Minhajus Sunna Annabawiyya, marubucin littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, muhaqqiqin littafin Dr. Muhammad Rashad Salim, bugun mu'assasar Qurtuba ne, bugu na farko. Littafin da muka yi amfani da shi mai juzi'i 8 ne, juzi'i na 7, shafi na 280. Masu kallon mu idan suka yi la'akari da wannan maganar da shi Ibn Taymiyya ya naƙalto, za mu ga cewa yana naƙalto hadisi ne na Muslim, kuma yana ƙoƙari ya nuna cewa shine hadisin da ya kamata ya zama cewa ya an yi la'akari da shi, ba sauran hadisan da muka karanta ba.
Mm. Haka ne.
Wannan hadisin kuma in aka yi la'akari da shi za mu ga cewa manzon Allah ya bar mana Alƙur'ani ne kawai mu yi riko, amma ahlul baiti bai yi umarni da a yi riko da su ba, ta yanda riko da su zai zama yana ba mutum garanti da tabbacin yana akan siratal mustaqim.
Haka. Haka.
Ibn Shahid, bari mu zo mu kalli abubuwan da shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya faɗi, wanda kuma zai zama abubuwan da salafawan suke maimaitawa waɗanda suka gada na gado daga Ibn Taymiyya nan da can, sai ya zama ansar shi ya bayyana.
Mm. Mm. Eh. Haka ne.
Tashin farko bari mu koma ma Muslim ɗin, mu ga ya hadisin ya zo a Muslim ɗin, wanda zakirin al'amari Ibn Taymiyya ba wai ya naƙalto lafuzan hadisin ba ne, ya naƙalto ma'ana ne, ya naƙalto hadisin ne da ma'ana.
Inda aka ɗauko hadisin. Eh. Haka. To. Ma'anarsa.
Muka koma Muslim, hadisi mai namba 6300 278.
Yana da kyau a haska.
A haska muna, yake cewa haddathani Zuhair ibn Harbin wa Shuja' ibn Makhladin jami'an an ibn Ulayya. قال زهير: حدثنا إسماعيل بن إبراهيم، حدثني أبو حيان، حدثني يزيد بن حيان قال: انطلقت أنا وحسين بن سبرة وعمر بن مسلم إلى زيد بن أرقم، فلما جلسنا إليه قال له حسين: لقد لقيت يا زيد خيرا كثيرا، رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وسمعت حديثه وغزوت معه وصليت خلفه، لقد لقيت يا زيد خيرا كثيرا. حدثنا يا زيد ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: يا ابن أخي، والله لقد كبرت سني وقدم عهدي ونسيت بعد الذي كنت أعي من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما حدثتكم فاقبلوه وما لا فلا تكلفونيه. ثم قال: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فينا خطيبا بماء يدعى خما بين مكة ومدينة، فحمد الله وأثنى عليه ووعظ وذكر، ثم قال: أما بعد، ألا أيها الناس، فإنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيبا، وأنا تارك فيكم ثقلين، أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور، فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به.
والمدينة.
فحث على كتاب الله ورغب فيه، ثم قال: وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي. Wannan shine hadisin da Imamu Muslim ya ruwaita a cikin as-sahih ɗin shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yake cewa masu kallon mu su yi la'akari da duk kalmomin da shi Imamu Muslim ɗin ya kawo. Za mu zo mu ɗaura su akan ma'auni da gaske abin da salafiya suke ƙoƙarin tabbatarwa duka ɓangarorin guda biyu.
Haka.
Na farko, cewa wannan hadisin ne abin gabatarwa. Na biyu, cewa da gaske wannan hadisin yana nuna cewa manzon Allah ya ce a so Ahlul Baiti ne ko a'a.
Haka ne.
Tashin farko muka yi la'akari, wanda ya ruwaici hadisi ɗin mai ba da labari shine Yazid ibn Hayyan.
Eh.
Masu kallon mu su riƙe sunan wannan mutumin.
To, akwai magana kenan.
Ƙala, yake cewa mun cirata ni da Husayn ibn Sabara da Umar ibn Muslim zuwa ga Zaid ibn Arqam.
To.
A yayin da muka zauna gurin shi, lokacin da muka je gurin shi muka zauna, sai Husainu yake ce mishi, lallai ka samu alkhairi mai yawan gaske.
Eh.
Wani irin alkhairi? Sai ya fara bayani cewa kaga alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda babu shakka sahabi ne, ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam babban rabo ne.
Alaihi wa alihi wasallam. Wato sahabi ne kenan. Ƙwarai da gaske.
Wa sami'ta hadithahu, kuma ka ji hadisi daga manzon Allah kai tsaye, wannan shi ma falala ce.
Haka ne. Ya zama rawi.
Wa gazauta ma'ahu, kuma ka yi yaƙi tare da shi, wannan alhaƙu wal insafu falala ce.
Ba.
Wa sallaita khalfahu, ka yi sallah a bayan shi, ba zai taɓa yiwuwa ba ka yi sallah a bayan wani limami wanda ya kai alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan falala ce.
Gaskiya ne. Alaihi wa alihi wasallam.
Yake cewa laqaita ya Zaidu khairan kathira, lallai ka haɗu da rabo mai yawan gaske.
Gaskiya ne. Haka ne.
Haddithna ya Zaidu ma sami'ta min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ba mu labari daga abin da ka ji daga alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Masu kallon mu su riƙe muqaddimar Zaidu. Kala, sai yake cewa yabna akhi, ya kai dan dan uwana, wallahi laqad kabirat sinni, yanzu na girma, A yaushe Zaid ibn Arqam ya faɗi wannan hadisin?
Eh. To.
A lokacin da ya manyanta.
Haka ne.
Wa qaduma ahadi, kuma ya zama cewa ya lokacin shi yayi, wato yana koyaushe zai iya Masu kallon mu su riƙe waɗannan kalmomin da yake amfani da su.
tafiya ya bar wannan
Wa nasitu ba'da allazi kuntu a'i min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu abubuwan da na ji daga na kiyaye daga alkhatam na manta. Wannan kaga yana faɗin cewa ya manta. Saboda haka wasu abubuwan da yanzu zai faɗi ba lazimi ba ne ya zama a wannan hadisin ya faɗe su kammalallu ne 100% ta yadda za a ce wannan hadisin shine farko da na ƙarshe. Masu kallon mu su riƙe wannan.
Ya ce ya fi kowanne inganci.
Yawa, yake cewa menene? Na manta wani ɓangare daga abin da na kiyaye daga alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, na je daga manzon Allah, na karɓo daga alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa abin da na baku labari da shi ku karɓa, wanda ban faɗi ba kada ku kallafa min in yi ƙarin bayani.
To.
Bayan ya yi musu wannan shimfiɗa ɗin, sun maƙala, sannan Zaidu ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya tashi a cikinmu yana mai huɗuba. A ina? A gurin wani ruwa wanda ake kira da Khumma. Kaga yana maganar Gadir Khum ne. Kuma a rayuwar manzon Allah so ɗaya ya yi wannan gadar ɗin. Ba wai ya yi ta gadir gadir ba ne. Masu kallon mu su riƙe wannan. So ɗaya manzon Allah ya yi gadar. Ya ce wa gadir ɗin kuma yana tsakanin Makka da Madina.
Shi wannan wajen kenan.
Shi Wannan gurin da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi huɗuba ɗin.
Hakan.
Fa hamidallah, sai manzon Allah ya gode ma Allah, ya yabo gare shi, yayi wa'azi, wa zakara, ya tunatar. Kaga wani irin wa'azi yayi, wace irin tunatarwa yayi, duka Zaidu a nan bai gaya musu ba, musamman ma da ya zama yayi muƙaddimar cewa ya manta da wasu abubuwa. Saboda haka wannan yana nuna akwai wa'azin, akwai tunatarwa. Akwai buƙatar mu nemo wani wa'azi ne yayi, wani irin tunatarwa ne yayi.
Don a fassara hadisin yadda ya
Wannan zai taimaka mana gurin mu fahimci kammalallen hadisi ɗin.
Gaskiya ne.
Sun maƙala, bayan wannan sai manzon Allah ya ce, amma ba'ad, bayan haka, ala, ku saurara ya ku mutane, haƙiƙa ni mutum ne, wato ni mutum ne kamar yadda ƙa'ida take gudana akan mutane za su bar duniya, ni ma haka wannan ƙa'idar take gudana a kaina.
Wannan kalaman manzon rahama kenan yake.
Yawa, yana gaya musu cewa yadda kowa yake barin duniya, ni ma wannan ka'idar tana gudana a kaina, zan bar gidan duniya.
Haka ne.
Yake cewa manzon Ubangiji na ya yi kusa ya zo mini, fa'uji ba, sai in karɓa kiran shi.
Haka ne.
Wa ana tarikum fikum thaqalain. Kaga wannan yana wasiya ne cewa na bar muku nauyaya guda biyu. Awwaluhuma, na farkon su, kitabullah, littafin Allah, a cikin shi akwai shari'a da haske. Fa khudhu bi kitabillah, ku yi riko da littafin Allah, wastamsiku bihi, ku riƙe shi kamkam.
Haka.
Fa hassa ala kitabillah, sai ya kwadaitar akan littafin Allah, wa raggaba fihi. Fa hassa ala kitabillah, manzan Allah ne ya kwadaitar ko kuma Zaidu Arqam ne yake musu ƙarin bayani ya kwadaitar da su akan littafin Allah?
Haka ne.
Wannan abubuwa ne guda biyu Aka tsaya kalle su.
wanda ya kamata a tsaya a kansu.
Nan manzan Allah ne fa hassa ala kitabillah wa raggaba fihi, ko kuma Zaid ibn Arqam ne? Idan Zaid ibn Arqam ne, me yasa rawi bai faɗi abin da ya faɗi ba? Idan manzon Allah ya faɗi wannan, kaga Zaidu ma'azuri ne, ya faɗi ya manta wasu abubuwa.
Gaskiya ne.
Sun maƙala, sai ya ce wa ahlu baiti, da iyalan gidana. Ina tunatar da ku, ina haɗa ku da Allah akan iyalan gidana, ina haɗa ku da Allah akan iyalan gidana, ina haɗa ku da Allah akan iyalan gidana. Wannan shine hadisin da Muslim ya kawo a cikin sahihin shi har zuwa ƙarshen abin da shi Muslim ɗin ya faɗi. A ina wannan ya zo? Aljami'u as-sahihu al-musamma.
Za su haska abin nan.
Za a haska muna aljami'u sahih, a marubucin littafin Abul Husaini Muslim ibn Hajjaj ibn Muslim al-Kushairi an-Naisaburi, bugun Darul Jil Beirut da kuma Darul Afaq al-Jadida Beirut. Za a haska muna sunan littafi din. Wannan kaga mu'assasa biyu ne suka buga littafi din, da Darul Jil da Darul Afaq.
Sai dai ba su haska ba ne Bare mai kallo ya
Littafin yana da juzi'i 8, amma a cikin mujalladi 4 yake. A juzi'i na 7, maganar da muka ɗauko, shafi na 122.
Wannan magana ɗin shine a gurin da shi al'imamu Muslim ya kawo wannan hadisi ɗin.
Haka ne.
Bayan wannan hadisin mun karanta shi, so yanzu akwai buƙatar mu zo mu ɗaura abubuwan da salafiya wahabiyan suke faɗi, mu ga cewa da gaske haka ne ko ba haka ba ne. Da gaske ne cewa wannan hadisin shine ya fi dacewa a dogara da shi ko ba haka ba. Daga cikin ƙarinonin da suke nuna cewa lalle ba wannan hadisin ba ne ya kamata ya zama ma'auni.
To ko za mu ɗan je hutu haka sai mu dawo mu ɗora insha Allah.
To, insha Allah malam.
To masu kallon mu, kamar yadda aka saba, za mu je hutu na rabin lokaci insha Allah, sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku kasance tare da mu, muna godiya insha Allah.
Allahu akbar mabuɗin waƙata, duka yabo da godiya dukanta suna ga wanda ya ƙaga halittata, abin nufi na ila.